Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rabi'atul Adawiyya, kashi na 37. Wanda marubuciya Safiya Mrs. Jemun ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Mrs. Jemun Home. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dafe saitin zuciyarta ta yi tana mai furta, hakika kishi cuta ne mai raɗaɗi. Allah ka kawo min ɗauki, ka bani juriya, ka yaye min wannan zafin kishin domin alfarmar manzon rahama. Take ta soma jin wurin yanayin yana mata sanyi, sai ta soma istighfari tare da hailala. Zuwa can ta nemi zugin da take ji ta rasa. Ta kai hannunta ta soma share hawayen da ke zuba mata tare da miƙewa ta gyara falonta duk da a gyare yake. Lokaci ƙanƙani wannan daddaɗan ƙamshin ya soma fita a falon. Tana gamawa da nan ma ta shiga bedroom ɗinsu ta gyara, sannan ta dawo falo ta kunna karatun Alƙur'ani ta lafiya cikin kwashin tana bi a hankali. Ƙarar wayarta ne ya katse mata karatun, ta miƙa hannu ta ɗauko, ganin sunan Hamid ya bayyana kan sikirin ɗin. Sai ta jifa da wayar ta koma ta ci gaba da bin karatunta. Ya kira ta ya fi sau biyar amma ta yi biris, dole ya taso ya zo da kanshi tunda ya murɗa handle ɗin ya ji a kulle gam, sai ya soma knocking tare da kiran sunanta. Tana ji ta ki amsawa balle ta buɗe, sai ma ta ƙara volume ɗin ƙira'ar, sound ɗin ya cika falon sosai ta yarda ba za ta jiyo bugun ƙofar da yake yi ba. Iska ta ji ya ratso falon mai ƙarfi, zuwa can ta ji an kashe karatun da take bi. Ba ta rai ta yi tare da tura baki ta ce, "Uncle, don Allah ka bar ni da shi, kada ka hana ni aiwatar da ƙudurina kamar yadda ka saba. Mai babban suna dole ne sa nake hana ki aikata rashin ɗa'a sabida karewa iyayenki tarbiyyar da suka baki. Don haka ko yanzu zuwa ne in roƙe ki da ki buɗe masa ƙofa, da ki bawa kada ki ba abokiya amaryar ki dama da za ta gano lagonki, domin duk abin da ta yi ɗazun shi ne ake kira da kisa. Kuma amma na ce miki sai kin zamo jaruma a wannan fanni, sannan kuma dole ki yi ƙoƙarin nuna mata ke ma ‘ya ce kuma komai ke ma ce akan komi, ki cire kunya da kawaici in dai kina son ƙwatar ‘yancinki gare ta." Ko kafin ta ce wani abu ya zama haske ya ɓace. Wayarta ta ɗauka jiki ba ƙwari ta soma dialing number nasa, ringing da ya ɗauka. Da kyar ta buɗe baki ta ce, "I'm sorry mine, bana kusa ne sanda ka kira." "Uhum, zo ki buɗe min ƙofa," ya amsa a shaƙe da alamar ransa ɓace yake. Tana buɗewa ta ja da baya falla ta falla da gudu ta shige room ɗinta tana shirin kullewa ya turo da ƙarfi ta saki. Ta rufe toilet, ta nufi toilet kamar za ta kifa. Taku da ya damƙe ta ya jijjiga cike da fushi ya ce, "Wai ko kin manta ba ke kaɗai ba ce yanzu da kike irin wannan gudun na rashin sanin ciwon kai?" Shiru ta zuba mishi idanu, ya watsa mata rara ya ci gaba. "In har kina son kanki da arziki, kada na sake ganin ki kina irin wannan gudun na wasa da rayuwa." Sauke kanta ƙasa ta yi ta ki cewa komi, matse ta yi a ƙirjinsa da kyau yana cewa, "Ko baki ji ba ne?" "Na ji, ba zan sake ba." Sakin ta yi ta zagaye shi ta fito falo ta zauna ta haɗe rai, zama ya gefenta. Wato tabarmar kunya da hauka ke naɗe ta ko banza ta yi da shi ya mintsili fuskarta ta yi saurin buge mishi hannu. Ya janyo ta ta faɗo jikinsa ya ɗaga hannayenta sama ya riƙe ta da hannunsa ɗaya ya kai ɗayan gaban rigarta. Ya soma ɓalle boturan da ke gaban doguwar rigarta. Cike da sanyin kuka ta soma magana, "Ka ga abun bait, ban san haka, ka daina taɓa min jiki alhalin ka riga da ka gama jagwalgwala matarka." Cak ya tsaya tare da zuba mata idanun nasa, sai kuma ya sake ta tare da sa dariya har da riƙe ciki. Raya ce ta miƙe za ta bar wajen ya saurin riƙo ta ya tashi tsaye tare da ɗaga citar ya fito zuwa faɗin Zuhuriya. Ganin inda ya dosa sai ta soma son kubcewa domin ta sauka Amma ya ƙi ba ta dama, sai kawai ta rungume shi ta kai bakinta kunnensa ta ce, "Don girman Allah ka sauke ni, kada ta gan mu a haka, ba za ta ji daɗi ba." Kiss ya manna mata sannan ya ce, "Wallahi sai na kai ki har gabanta a haka, ita ma ta ji abin da kika ji, kin ga an yi ɗaya da ɗaya kenan." "Na shiga uku," ta ambata cikin ranta. Cikin ikon Allah ko da suka shiga ba ta cikin falon, sai kawai ta ga ya ɗauki hanyar shiga bedroom ɗinta, idanu waje take dubansa. Ganin da gaske shiga da ita zai yi, sai ta dage ta manna masa cizo a ƙirji. Aikan ba shiri ya sauke ta ya soma shafa wajen, ita ma kam ba ta yi kamar baya ta yi kamar za ta arce. Harara ya dalla mata ta maida mishi, ya yi kwafa ya ce, "Zauna ki jira ni in zo, kuma kika fice Allah sai na saba miki." Gyaɗa kai ta yi ta zauna. Bai jima ba da shiga ba ya fito shi kaɗai ya zo ya zauna gefen ta ya manne jikinsa da nata. Ta matsa ya matso tare da matse ta sosai. Kallonsa ta yi a haka ta ce, "Wai abin bai mace. Mace ba ta isar ka ne?" Yana shirin ba ta amsa suka tsinkayi takun tafiyar Zuriya, ta yi saurin ture shi tana cewa, "Ka matsa don Allah." Maimakon ya matsa sai ya kuma matse ta ya kai bakinsa dab da nata ya kuma tare fuskarta ta yadda ba za ta iya kaucewa ba. Sai kawai ta zuba mishi idanu ba ko ƙiftawa, shi ma ita yake kallo ya amsa mata, "Ababen jin daɗi maza ne, kin ga kuwa dole mu manne musu kamar cingam domin mata ne." Tura baki ta yi, "To Allah ya yi maka sauƙi kai kam." Ya amsa amin yana shafa ƙugunta. Suna haka Zuriya ta ƙaraso ta same su, ja da baya ta yi tana cika tana batsewa. Kallonta da wuya ta yi tare da sakin murmushi ta ce, "Uwar gida sarautar mata. Ko me aka yi a gida koyarwarta ne." Kau da fuska ta yi tana mai jin kamar ta shaƙe ta, ta kuma sakin siririyar dariya. Da kanshi ya miƙe ya isa inda take tsaye ya kamo hannunta ya zaunar gefen Adawiya, shi kuma ya koma kujerar da yake facing ɗinsu ya zauna. Ya gyara murya tare da yi musu sallama suka amsa a tare. Nasiha ya so yi musu, ya jima yana ba su misalai da matan magabata na gari dangane da ɗabi'unsu tare da kuma yadda suke gudanar da kishinsu mai cike da tsafta. Sannan ya ja fasali ya ce, "Na yanke kowacce za ta riƙa yin girki kwana 2 kafin ‘yar uwarta ta amsa, kuma kullum zan riƙa shiga faɗin kowacce da safe da kuma maraice sanda na dawo da aiki da kuma dare kafin kwanta domin in ga mata sai da safe. Da fatan hakan ba wani matsala." Shiru suka yi, abin ya ba shi damar ci gaba da bayani ya dubi Zuriya ya ce, "Mariya, don Allah ki kama kanki na babba, kada ki bari a samu ɓaraka a wajen ki, kin ji?" Wani kallo ta watsa mishi ya kamar bai gani ba, ya juya kan wajen Adawiya wacce kanta yake sunkuye kana tana wasa da yatsun hannunta ya ce, "Heartbeat, ina buƙatar ki bawa Mairiya haɗin kai akan dukkan abin da za ta aiwatar in dai ba saɓa wa koyarwar shari'a ba ne. A matsayinki na ƙarama ina son ki bi ta sau da ƙafa don kin san an ce bin na gaba bin Allah in dai ya bi hanyar da Allah ya faɗa tare da koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Fuska da fara'a ta dago ta ce, "Insha Allahu za ka same ni mai biyayya ga dukkan abin da ta tsara mana in dai bai kauce wa shari'a ba. Masha Allah haskena, na gode sosai." Shiru ya rasa wajen na wani ɗan lokaci sannan ya ce, inda mai magana ta yi suka yi shiru sai ya ɗora, "Na gode muku sosai, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ku zamo min matar arziki, matan arziki masu kwantar min da hankali a koda yaushe." Adawiya ce ta amsa da amin. Jinjina kai ya yi mata da hannu ta kanne mishi ido ɗaya ya shafa sumar kanshi yana murmushi. Wani tsaki Zuriya ta ja mai ƙarfi ta miƙe za ta bar wajen, ya daka mata tsawa ta koma ta zauna ba shiri tana zara idanu. Cike da fushi ya nuna ta ya ce, "Kin san Allah Riya, ina dab da soma saita miki duk wani iskanci da ke damunki. Tsaki tsaki zagi ne na sha sanar da ki, amma nan gaba ba baki zai tunatar da ke ba." Murguɗa mishi baki ta ya gyaɗa kai cike da takaici ya ce, "Yau Rabi'a za ta soma kwanakinta kamar yadda al'ada ya tsara.
Wato kwanakinta 3, saboda waɗancan kwanakin 5 da ta yi, ta yi su ne cikin jinya, wanda sai yau lafiya ya zo a gare ta. Nan ta kwaɗo wani ashar, shine kalmar da ya fito daga bakin Zuriya. A fusace tashi ya kanta da wuya ta shiga tsakani, ta yi ƙasa da murya cike da kisa ta soma magana. A'a Abul Ummul Bait, kada ka zama ragon maza mai dukan mata mana. Sannan in dai akan kwana ne hankali zai tashi, to ni na yafe ka yi mata, kuma ka haɗa mata da kwanaki 2n da ka ƙara min, kwana 4 kenan za ka yi mata. Harara ta dalla mata, kau da kai ta yi ta kamo hannunsa ta mai da shi inda yake zaune, ta koma ita ma inda take ta ce, zan iya tafiya part ɗina mai nawan? Kasa ce mata komai yayi don takaici, ta miƙe tana yi masa murmushin mugunta, ta juya ta dubi Zuriya ta ce, na bar ki lafiya. Bata jira amsawarta ba ta ficewarta. Da rara ta yi mata rakiya, sannan ta duba Hamid ta ce, wallahi ba don ta gyara maganarta ba da sai dai a yi ta ta ƙare, don ba zan yarda ba kuma kwana a ba zan yarda ka kuma kwana a fat ɗinta ba, domin ban ga abin da ta fi ni ba. Miƙe baya yana murmushi ya doshi ya hanyar room ɗinsa, dab da zai shiga ya dakata tare da juyowa ya ce, wallahi kin dai ga Rabi'a ba a budurwa na aure ta ba ko? To ta fi min ke komai da komai, domin a kullum a budurwa nake jin ta. Kin ga ta fi ki ta wannan fannin, kuma gashi ita abu mai daraja wanda kika watsar da naki ga gayu, ita kuma tana da shi. Zubewa ta yi wajen tana kuka mai cin rai, ko bin ta kanta ma bai yi ba sanda ya fito ya ficewarsa. Ta miƙe da sauri tana leƙen inda zai bi aikan faɗin Adawiya ta ga ya nufa, ta dawo da baya tare da zura takalmanta ta rufa mishi baya cike da masifa. Ko tuna abin da ya faru da ita ɗazun a fat ɗin ba ta yi ba, tuni kishi ya rufe mata idanu. Adawiya kuwa ko da ta dawo falonta ta zauna ta shiru tana jan addu'ar samun ƙwarin zuciya. Tana daga zaunen ta ɓalle rigarta ta cilli da ita, ta zame dogon wandon da ke jikinta ta jefar, ya rage daga ita sai brazier da boxer na mata mai mannewa a jiki wanda da kaɗan ya fi pant. Sauka ta yi ta zame ta kwantar rigingine kanta na kallon silin, idanunta a lumshe. Haka Hamid ya shigo ya same ta, bai jira komai bai fidda rigarsa ya bar vest ya tafi a sannu ya mata rumfa da faffaɗar ƙirjinsa. Jin ɗumin mutum ya sa ta yi saurin buɗe idanunta ta zuba mishi su cike da shagwaɓa. Ya hura masu iska ta maida ta kulle. Ya kai bakinsa saman wuyanta ya soma aika mata da romance. Ka bari ka tafi wajen matarka, kada mu yi laifi a hanyar shiga mata haƙƙi. Ko sanin tana yi bai yi ba ta ƙanƙame shi sanda ta ji bakinsa a saman ƙirjinta, ta kuma cewa, kaga fa falo muke, kada wani ya shigo ya gan mu. Nan ma banza ya mata ya ci gaba da abin da yake. Mutuwar tsaye Zuhuriya ta yi sanda ta iso, jikinta ba inda baya rawa saboda ganin yadda Hamid ya koma kamar wani mayunwacin zaki da ya samu nama. Zuciyarta kamar zai faso ƙirjinta ta ƙuna. Ita iya zamanta da shi bai taɓa haukace mata haka ba. Turƙa kalmar da ta kubce mata kenan ba tare da ta shirya fitowarta ba. Da hanzari ya ɗaga ta ya juyo idanunsa ya sauka kan Zuriya, ransa a ɓace ya nuna ta ce, "Get out." Cike da tsiwa ta ce, ai wallahi ƙafa na ƙafarka, domin ba zan bari a take min haƙƙi ba. A fusace ya nufi inda take. Adawiya ta hanzarin rungume shi ta baya. Ta yi ƙasa da murya ta ce, haƙuri shine jigon rayuwa. Don haka ka zamo mai haƙuri da mu akan duk abin da muka yi maka, please. Dakatawa ya soma son dawo da ita gaban shi, ta kankame shi tana cewa, ba kaya a jikina fa, ka miƙo min riganka in sanya. Ɗauko mata yayi tana zurawa ta shige bedroom ɗinta ba tare da ta sake cewa komai ba. Shi ma ficewa ya, Riya kuma ta rufa masa baya tana dariya. Bai kula ta bai nufi inda motarsa take shiga ya kulle kanshi. Dama haka kafin aure yake cike da rashin samun kwanciyar hankali. Tambayar da ta yi wa ya yi wa kansa kenan yana shafa ƙirjinsa da ke yi masa zugi. Haka zaman sa da wuya ya ci gaba da gudana cikin tarin ƙalubale wanda Zuriya take haifar da su.
Kallonta kawai Adawiya take yi tana jiran ranar da za ta sake shigowa fat ɗinta ta saita mata tunani, tunda ta fahimci ba ta da tunani sai tarin shirme. Kwance take cikin room ɗinta, yau ta tashi ba ta jin daɗin jikinta sam, kamar daga sama sai ganin Zuhuriya ta tsaye a kanta tana kiran sunanta. Buɗe idanu ta yi, ta buɗe wata kwalba tana wani surutai, tana gamawa sai ta saita daidai mararta ta watsa mata. Zabura ta yi tare da ƙwalla ƙara ta dafe marar da ke yi mata wani irin murɗawa. Tana ganin haka ta fice da sauri tana faɗin, "Dama na ce bashi kika ci yarinya, to ga ranar ɗaukan fansa nan." Sai yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.